Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Za dai ku ji irin maƙudan kuɗaɗen da 'yan ƙasar ta Najeriya suka fara haɗa wa gwamnatin ƙasar ta Nijar, haka zalika da kuma 'yan Nijar mazauna ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma haka zalika za dai ku ƙara jin irin maƙudan kuɗaɗe wadda jihar ta Niamey suka haɗa wa gwamnatin CNSP, gwamnatin ceton ƙasa, yayin da kimanin kuɗin ya kai kusan naira miliyan 51.23 wadda ƙasar ta Niamey suka haɗa wa Abdurrahman Tchiani. Haka zalika kuma dai za dai ku ji bayan yanke hukuncin da kotu ta yi a jihar Kano akan ta tabbatar wa cewa Gawuna Nasiru Yusuf Gawuna dai shine halattaccen zababben gwamnan jihar Kano. Sai dai ku ji irin cece kuce da kuma ƙorafe-ƙorafen da al'umma suka ta yi, musamman ma dai magoya bayan Abba Kabir Yusuf, wanda gane suke tabbas wannan lamari akwai maguɗi. Haka zalika dai za dai ku da shi ma dai gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana kan cewa tabbas ba ya musu adalci ba, kuma insha Allah za su garzaya zuwa Supreme Court, ma'ana dai kotun Allah isa, wadda daga ita dai a ƙasar ta Najeriya babu wani kotun da zaka je a shayin makokin ka, sai dai kawai ka je Allah ya isa. A sauraro dai zare mu so da ku bayyana mana irin naku rayuwar a ƙarƙashin wannan rahoto, musamman ma shin kuna goyon bayan da kotu ta tsige Abba Kabiru Yusuf ta ba wa Nasiru Yusuf Gawuna, ko kuma a'a ba kwa goyon baya tsige Abba Kabiru Yusuf da aka yi, ko kuma a'a shin kuna tunanin cewa tabbas akwai magudi a lamarin? Da dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Ga dai cikakkun rahotannin. Wasu 'yan ƙasar ta Najeriya sun fara tara maƙudan kuɗaɗe ga Abdurrahman Tchiani, haka zalika dai kuma da kuma wasu 'yan Nijar mazauna ƙasar ta Najeriya duk dai sun haɗa kai sun fara tara maƙudan nerori ga gwamnatin CNSP na ceton ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin ƙara nuna goyon bayansu ga mulkin soji da kuma tabbatar da Nijar cewa tabbas irin wannan abubuwan da ke shiga tsakanin ƙasar ta Najeriya da kuma Nijar bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, suna son su baranta kansu akan cewa ba wa 'yan ƙasa ba ne suke da burukan haka, kawai dai shugabanni ne na 'yan siyasa masu madafun iko su ne dai suka tsara haka gurin datse wutar lantarki wanda aka ɗauki yarjejeniya tsakanin Nijar da Najeriya da kuma rufe bodojin ƙasar ta Nijar da kuma Najeriya, babu shiga ƙasar ta Nijar da ƙasar ta Najeriya ta sa aka daƙile bodojin nata. Duk da haka dai hakan bai sa 'yan ƙasar ta Najeriya sun goya gwamnatin ƙasar ta Najeriya baya ba. Hakan dai yasa suka fito kwansu da kwarkwatansu suna Allah wadai da irin takunkuman da aka kikkiɓa wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma datse wutar lantarkinta da gwamnatin Najeriya ta yi da kuma rufe bodojin ƙasar da gwamnatin ta Najeriya ta yi. Hakan ne dai yasa 'yan ƙasar suka fara haɗa wasu kuɗaɗe domin su ma su nuna goyon bayansu ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sun ce cewa tunda al'ummar ƙasar ta Nijar suka nuna suna goyon bayan gwamnatin soji, to su me zai sa ba za su goya wa al'ummar Nijar baya ba, tunda da Nijar da Najeriya duk kusan an riga da an zama ɗaya. Haka zalika dai a karan farko kenan jamhuriyar ƙasar ta jihar ta Niamey su ma dai sun haɗa maƙudan miliyoyin sefa wanda kimanin ya kai sefa miliyan 151.52 wanda jihar ta Niamey ta haɗa wa gwamnatin CNSP na ceton ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda hakan ya yi gagarumin ba al'ummar ƙasar ta Nijar ƙara jin daɗi irin yadda dabbannin al'umma da kuma jihohi a jamhuriyar Nijar da kuma wasu ƙasashe suke ci gaba da tara maƙudan kuɗaɗe ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Hakan daidai ke ƙara ƙarfafa Abdurrahman Tchiani ƙarfin gwiwa, wanda dai a karo farko tun bayan kifar da mulkin Muhammadu Bazoum da aka yi, magoya bayan Bazoum suna ta sukan gwamnatin akan cewa tun da ya kifar da gwamnatin bai samu dama ya fito ba, saboda ya tabbatar da cewa shi matsoraci ne ba jarumi ba ne. Hakan ne da ya sa Abdurrahman Tchiani ya nuna musu cewa shi jarumi ne. Hakan ne ma ya sa ya halarci taro da aka yi na tabbatar da wasu lauyoyi da kuma wasu alƙalai a jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma a nan ƙasar ta Najeriya dai har yanzu cece kuce da tsuguno bata ƙare ba, yayin da magoya bayan APC suke ta gudanar da murna, su kuma dai magoya bayan NNPP ƙarƙashin jagorancin da Rabiu Musa Kwankwaso suke cike da baƙin ciki sakamakon korar ƙarar da kotun ɗaukar ƙara ta yi wanda gwamnan jihar Kano ya shigar a Kaduna, daga nan kuma kamar da ƙaran zuwa Abuja akan cewa tabbas kotun farko ba ta yi adalci ba. Sai kuma kwatsam zani dai sai kuma aka reshe ƙara juyawa da mujiya, Yayin da a nan ma dai kotun ta ƙara tabbatar da cewa Nasiru Yusuf Gawuna dai shine dai halattaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Yayin da daga ƙarshe ma dai kotun take cewa kan cewa ai Abba Kabiru Yusuf ma ba ma ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Tabbas wannan abun ya ƙara matuƙar ba al'umma mamaki da kuma girgiza al'umma da kuma sa musu shakku, musamman ma dai magoya bayan jam'iyyar NNPP da aka ce cewa gwamnan nasu ba ma ɗan jam'iyyar ba ne, alhalin kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda aka kafa jam'iyyun da su, kuma yana ɗaya daga wanda ya fara shiga jam'iyyar a jihar Kano, amma kuma duk da haka aka ce cewa shi fa ba ɗan jam'iyya ba ne. Sai dai kuma gwamnan jihar Kano ya ce cewa tabbas maguɗi aka musu, kuma insha Allahu dai ba za su ƙyale ba, don haka sai sun garzaya zuwa kotun koli, ma'ana dai kotun Allah ya isa, wanda dai daga nan ne dai idan kotun ta sake yanke hukunci ta tabbatar da cewa Nasiru Yusuf Gawuna shine dai halattaccen zababben gwamnan jihar Kano, to fa babu yadda NNPP za su yi, dole ne a yi haƙuri a miƙa mulki ga APC. Amma kuma matuƙar idan kotun ta tabbatar da cewa Abba Kabiru Yusuf shine dai halattaccen zababben gwamnan jihar Kano, to fa sai dai 'yan APC su yi haƙuri, domin su ma duk duniya babu wani wurin da za su je in dai a ƙasa tana kai a duniya ma baki ɗaya. Da kuma dabannin al'umma gani suke tabbas fa an tabka mummunar maguɗi, domin gwara-gwara maguɗin da aka tabka ma a kotun farko wadda aka zauna a jihar Kano na tribunal akan cewa tabbas gwara-gwara nan, domin dai da aka garzaya ma Supreme Court na Abuja abin ya ƙara sha bamban, yayin da aka ɓuɓɓulo kuma da wasu sabbin manaƙisa wanda 'yan jam'iyyar NNPP suke ganin cewa tabbas an tafka musu maguɗi. Wasu ma dai sun fara saduda suna ganin cewa ko da an garzaya kotun koli ma, tun da dai a Abuja ne za a yi abin nan ma fa kamar an shiga hannunsu ne, domin kamar gidansu ne dai Abuja, domin nan ma dai sai abin da suka ga dama. Sai dai kuma 'yan jam'iyyar APC har yanzu dai suna ci gaba da murna da kuma gudanar da shagulgula akan cewa ko da an garzaya kotun koli ma suna tabbacin cewa su ne dai za su ƙara yin nasara a nan, domin dama tun farko su ne suka yi nasara, aka musu arin gizon ƙuri'u, aka masu fintinkau, amma kuma yanzu gaskiya ta yi halinta. Sai dai kuma dabannin al'umma a ƙasar ta Najeriya da dama magoya baya wasu dai ganin suke tabbas an yi wa zababben gwamnan jihar Kano wato Abba Kabiru Yusuf maguɗi da kuma nuna masa bai kai ba, yayin da ake nema da ƙarfin hali sai an ƙwace masa mulkinsa. Har su ma suke tunanin cewa ina ma a yi juyin mulki in dai za ci gaba da irin gudanar da irin waɗannan siyasan a ƙasar ta Najeriya. Su kuma dai 'yan APC suna cike da murna na ƙasar ta Najeriya baki ɗaya, yayin da su kuma 'yan APC suke fama da gagarumin baƙin ciki. Da kuma gwamna Abba Kabiru Yusuf da kotun ɗaukar ƙara ta soke zaɓensa ya ce har yanzu yana da ƙwarin gwiwa cewa kotun ƙolin Najeriya za ta dawo masa da nasararsa. Ya ce ya yanke shawarar tare da masu ruwa da tsaki, inda suka cimma matsayar cewa lauyoyinsa su shigar da wata sabuwar ƙara a gaban kotun koli don ban kadin haƙƙinsa da na jama'ar jihar Kano. A cikin wani jawabi da ya yi wa al'ummar jihar Kano, Abba Kabir ya bayyana takaici da ɓacin rai akan hukuncin da kotun ta yanke a jiya Juma'a. Jawabin na zuwa ne sa'o'i bayan hukuncin kotun ɗaukar ƙara wanda ya tabbatar da hukuncin ƙaramar kotun zaɓe da ta soke nasararsa tun watan Satumba, kuma ta ce Nasiru Yusuf Gawuna shine dai halattaccen ɗan takarar da ya ci zaɓen gwamna a 18 ga watan Maris shekara ta 2023. Ba a yi mana adalci ba, haka kuma ba a yi wa jama'ar Kano adalci ba, ji gwamnan Abba Kabir Yusuf. Ya ce yana da yaƙini wannan al'amari koma baya ne ɗan ƙanƙanin lokaci da kotun ƙolin Najeriya za ta warware. Matakin zuwa kotun koli shine dama ta ƙarshe da gwamna na jam'iyyar NNPP yake da ita a ƙoƙarin shari'a da yake yi na kare kujerarsa da yake kai, domin matuƙar fa idan a nan ma dai aka ƙara bashi koma baya, to fa sai dai fa ya yi haƙuri ya rungumi ƙaddara, kamar yadda ya bayyana a baya dama cewa su mutane ne masu rungumar ƙaddara.